أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya yan uwa masu sauraro, in ba manta ba, wato mun faɗi ko mun ba da tarihi ko labari na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana so zai zaɓi mutum ɗaya a kasa ko a bayan kasa ya zamo badaɗinsa, inda mala'iku suka ce suna ganin cewa ai za a dinga zubar da jini da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala suka kafa hujja da cewa ai wanda ake so a riƙe shi kalilin nan yana da kuɗi, sannan yana da dukiya da 'ya'ya da mata, ya Allah zai haka? Mun sai a inda Allah ya ce to Jibrilu ya je jarabce shi, Jibrilu ya je ya jarabce shi, ya dawo wajen Allah. To za mu ji wani irin tambaya Allah subhanahu wata'ala zai yi wa Jibrilu. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Jibrilu, kaifa wajatta kalili? Ya ce, ya kai Jibrilu, da ka je ka jarabce shi, ya ka same shi? Faƙala Jibrilu sai ya ce, na'am kalilu ya rabbi, kai ya Ubangiji, wannan tabbas ya tabbata kalilinka ne, ai ya cancanta ya zamo baɗaɗenka. Fanada Ibrahimu alaihi salatu wassalamu, sai Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu nadiyan sai ya kira, ya ji an kira shi, ya ra'iya, ya ra'iyatul ganami. Wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu bayan Jibrilu ya juya da waɗannan dabbobin sai ya kiraye shi, ya ra'iyatul ganami, ya ce ya kai mai kiwon dabbobi wanda ya tafi da dabbobi, ya ce su kul ganam khalfal sahibuka hadha ila aina yuridu. Ya ce to kai mai dabbobi, ka zo ka karɓi dabbobi, to yanzu ka san inda za ka tafi da su, to ka dage wajen shayar da su, sannan ka kula da su. Fa innakum sartahum lahu fanzur. Fa zahara nafsahu Jibrilu alayhi salatu wassalam. Lokacin da Jibrilu ya ɗauki wannan dabbobi ya juya, bai wani tafiya mai nisa ba, sai ya juya ya bayyana wa Annabi Ibrahim kansa a matsayin cewa ai shi shine Jibrilu. Faƙala ya Ibrahim, sai Jibrilu ya ce, ya Annabi Ibrahim, la hajata li fi zalika, ya ce ai ni ba ni da bukatan wannan, wa ana jitu li ajrabika, sai dai na zo ne kawai in jarabce ka, in ji shin cewa yadda Allah ya ce in haka in ne ko? To Jibrilu sai tabbatar da cewa lalle haka in ne. Faƙala ana Khalilullahi, sai Annabi Ibrahim ya ce a ai ni kam ni ne badaɗan Allah, la istarada hibbati minka, ya ce tunda na riga na baka waɗannan dabbobi ba na komawa kan kyautana. Dama ya zuwa hadisi cewa duk mutumin da ya kyauta ya dawo kan kyautansa, to ya yi kamar yadda kare yake yi. Bawa Allahu ilaihi, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam an yabi'aha wa yashtari bihal diya'u, domin ya sayar da dabbobin gaba ɗaya. Tunda shi mala'ika Jibrilu an sani su mala'iku ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, ba su da mata, ba sa aure, barantana har su kai ga suna da wani suna bukatuwa ga abin da ya shafi dabbobi ko nama mai kama da haka. Saboda haka Allah ya yi umarni wa Annabi Ibrahim da ya sayar da waɗannan dabbobi in walwakara da kuma wato inda ake kiwon dabbobi kaman gonakin wajen, wa ya ja'aluha.
Wukifan ya akulu minhul faqiru. Saboda haka a ajiye ta a cikin masallaci ko kuma a ajiye ta a ɓangaren da wato talakawa da su dinga amfani da shi, walgani da kuma waɗanda suke da wadata, ila yawmil kiyamati, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ka duba cikin Mushkalatul Anwar, ka duba cikin Mushkalatul Anwar, a cikin wannan littafi mai suna Mushkalatul Anwar, a ciki aka kawo maka wannan kissa. Kila cikin wani kissa na daban ya ce, man laka asharatan, mallaka asharatan mithqalan min zahabin, ai Annabi Ibrahim ya mallaki wato 20 mithqalan min zahabi, wato ya mallaki zahabi mai nauyi sosai wanda yake ya kai 20 miskalan, nauyinsa ya kai, in an ɗaura shi a skeli ya kai 20, yana da nauyi sosai. Au mi'ata, ko kuma ya kai 100 darhamin, wato ya kai dirhami 100 min fiddatin, na wato fiddati, badal hawa ijil usuliyati, bayan buƙata wadda take ta daban. Fa huwa ganiyun, ya kasance dai shi mai kuɗi ne sosai. Duk kisan idan aka duba ba gana danganta wa shi Annabi Ibrahim wato kuɗi, ya zamo mutum ne mai kuɗi. Fa in mallaka gaira dirhamin wa dinaran, ya mallaki ai fa in mallaka, idan ya kasance mallaka ya mallaki gaira dirhamin, wato koma bayan dirhami, wa dinare da dinare, fa innahu yanzuru, sai dai yana gani in sa'awi mi'atai, idan an haɗa su za su kai wato dirhami 200, fa huwa ganiyun. A wannan lokaci wannan tun da ya samu wato dirhami 200, to ana tunani a wannan lokaci lalle yana da kuɗi sosai. Fa alaihil udhiyati, ya tabbata a kan shi zai yi lahiya, don haka aka jarabce shi. Wa illa fala, amma idan ba bai kai haka ba to fala, ba zai yi ba. Wakila ashabil diya'u jami'ul di'ati, abin da aka ce ai an ce wakila a cikin zance aka ce sahibul diya'u jami'ul diya'i, wato wahiya ardun ganiyun, wato an danganta shi da cewa wato ardun ganiyun, wato a cikin garin wato shi yana daga cikin masu kuɗi, shine da yake da ƙarfi sosai. Walau wasa wata mi'ata dirhamin, ya ce da za a daidaita da za su iya kaiwa dirhami wato 200. Wasahibul kirami, sannan gashi mabocin girma ne, idza sawa mi'ataini dirhamin fa huwa ganiyun li'ifnam li'ittifaqin. Wannan wato wani lissafi ne wanda yake ana tabbatar ma wato kaskancin mutumin da iya kuɗin da za ka samu ya zamo ba za ka yi wato layya ba. A wannan kuma abin da ake faɗi a kai shine wato idan kana da irin waɗannan kuɗi a wancan lokaci, to tabbas kana daga cikin masu kuɗi. To jama'a masu sauraro, muka ce a duba cikin wato Zabadul Wa'izaini, a cikin Zabadul Wa'izina a ciki aka samu wannan karatu da muka yi a bayan, ka duba za ka same shi. A ci gaba da binmu a cikin wannan shiri namu ta channel ɗinmu na Babban Masarauta da Rauda TV da Nagarta TV. Insha Allahu za a samu ci gaban shirorinmu. Akwai shirori waɗanda suke zuwa da sauran kissuna waɗanda insha Allahu za mu ci gaba da karantowa, irin kisan wato abin da ya shafi Habila da Kabila, wanda shine insha Allahu ake kan shirin Allah da zai biyo a cikin wannan littafi namu na Durratul Nasihina insha Allahu. Idan kana da tambaya ko kuma ka ji gyara, dama ɗalibi ke karantawa.
Ka gyara mana ko kuma ka turo mana, sannan ka danna subscribe saboda samun yadda za mu ji mu yi magana da kai. In ka karɓi subscribe namu, to lallai ya nuna cewa lallai ka ji zancen mu daga farko har ƙarshe, sannan sai mu amsa maka tambayanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.